أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. A yau yammacin Asabar 10 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443, Rabiul Awwal ko Rabiul Awwal, wanda ya zo da 16 ga watan 10 miladiya ta 2021. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, yau za mu tashi babi na 33. Babu ma ja'a fi ta'atturi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai karantar da mu irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke amfani da turare. Nabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne ma'abucin son turare, har da kanshi yake cewa hubbu ilayya min dunyakum. Manzo Allah ya ce na daga cikin abubuwan da aka sa mun san su a duniyar kun nan at-tibi wan nisa. Manzo Allah yake cewa daga cikin su akwai turare da kuma ina son in ga na ya aure dan tara zuriya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son turare ƙwarai da gaske. Hadisi na fari. حدثنا محمد بن رافع وغير واحد قالوا حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا شيبان عن عبد الله بن المختار عن موسى بن أنس بن مالك. موسى dan Anas dan Malik ne yake cewa an abihi, daga babansa, baban shi ne Anas dan Malik. Qala ya ce Anas dan Malik ya ce kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sukkatun. Yace ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da wata kwalbar turare, ya tatayyabu minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fesa turare daga wannan kwalbar turaren. Kenan yana dangwalo turare daga wannan kwalbar turaren ya shafa a jikinsa, ko yana fesa turare daga jikin wannan kwalbar turaren zuwa jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe mutum ne wadda asali jikinsa ma yana ƙanshi, ko da bai sa turare ba jikinsa yana ƙanshi. Wannan kuma da yana da rai, a bayan ya mutu ma haka yake. Shi yasa Abubakar Siddiq lokacin da manzo Allah ya rasu, ya je ya buɗe likafan da aka rufe, yadin da aka rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, yake cewa tibta hayyan wa mayitan ya rasulullah. Yace ya ma'aikin Allah, kana da rai kanshi kake yi, kuma sannan bayan ka rasu ma fa kanshi kake yi. Da zai yi ga mutum ya mutu ba warin gawa yake ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ya rasu ma kanshi yake yi. Sannan na daga cikin turare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so shine turaren almiski, turaren misik. Zala na son shi, miskul abyad. Duk da galibi akwai na maza a wancan lokaci, sana akwai da mata suke amfani da shi a yanzu, wanda shine ganin mata suna amfani da shi wajen lokacin al'adarsu, to akwai na maza. Anas da wasu daga cikin sahabbai sun rawaito magana cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zufa, ba ma sai ya sa turare ba, in ya zufa guminsa kawai ƙanshin turaren miski yake yi. Idan manzo Allah ya yi zufa ya gumi, to guminsa ba za ka ji yana wani wari ko wani a'a babu. Shi gumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙanshin guminsa ma ƙanshin almiski yake, kamar yadda Imam Muslim rawaito hadisi cewa manzo Allah wata rana yayi bacci a gidan Ummu Anas, ita ce Ummu Sulaim. Da haka sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zufa. Da kuma manzo Allah yana gumi, gumin haddiga yake yi. Tace sai na zo na samu abun tara sai na aji. Da haka sai zama idan gumin ya sako daga goshin Annabi sai In zai ɗiga sai ɗiga akan wannan abin da ta sa matarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkawa da zai sa annabi ya ga ta ɗauko wannan plate da ta turarin tana juyawa a cikin wata kwalba. Guminsa take juyawa a kwalbar turare. Annabi sai ya ce, me zaki da wannan abin? Ta ce, ya manzo Allah, ina so in sanya shi ne a cikin turare na, saboda in na sa shi a cikin turare na, ƙanshin guminka yana danne ƙanshin turare na, ya zama in na sa turaren a jikina ƙanshin guminka nake ba ƙanshin turare na ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shi yasa aqidar Ahlus sunna, duk wanda ya manta da manzo Allah yana ya fita cikin musulunci. Ana ga littafai da yawa haka malamai suka tabbatar. Gatan da manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa da gatan da yawa al'ummarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka manta shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce gwargwaron tuna shi da kai, gwargwaron ambatan shi da kai, gwargwaron yadda kake ƙara kusantan Allah, gwargwaron da Allah madaukin sarki ke kankare maka zunubanka, gwargwaron da yake daga darajarka, gwargwaron da yake gafarta maka zunubanka, yake baka lada mai yawa. Da haka manzo Allah bai mata faɗa ba, bai hantare ta ba, bai kyare ta ba, manzo Allah ya ƙyale ta. Da haka guminsa ya fi duk wani turare ƙanshi. Wannan shine abin da sahabbai suka tabbatar. Ƙanshin guminsa babu wani turare da zaka ce bari ka haɗa su da shi, in ka haɗa ƙanshin turaren nan zai danne ƙanshin gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wannan turaren. To amma duk da haka jiki ba irin namu ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hakan ma yana sa turare. Malamai suka ce yakan sa turare ne don ya ƙara wa jikin shi ƙanshi akan ƙanshin da yake da shi. Kamar ka ce kawai nurun ala nurin ne, ya ƙanshi ne kan ƙanshi. An gane? Ƙanshi ne kan ƙanshi kawai, bayan ƙanshin jikinsa kuma yana sa turare. Wasu daga cikin malamai suka ce bayan haka mu al'umma sai yake ba mu da wannan falalar, ba mu da wannan gatan. Annabi sa turarensa ya karantar da mu cewa mu koya mu dinga sa turare. Ko da shi bai da buƙata, amma yin sa ya koyar da mu. Kaga yanzu da jikinmu mu baya wannan ƙanshin da yake manzala na sa turare, kaga sai mu sa, domin sa turare sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Da haka har ma malamai suna cewa na daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma tsarin da musulunci ya karantar, idan mutum tsakanin mata da miji ana so suna sa junan su turare, musamman lokacin da za su yi mu'amala. Shi yasa na Aisha take cewa ina akwai turare na da nake fesa annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita sallah. Tace dan na fesa masa turaren, saboda yadda nake fesa mai turaren da yawa, tace har yana dawowa ni ma ya jika mun goshi na. Kada ki saki nan ko da yawa. Da yawa duk da za a ce fesa shi iska tana dawo da shi har ya zama yana da tambari, ya yi jike, ya jike a goshina na Aisha, ka san ba kaɗan ta fesa manzon Allah ba. To wannan na daga cikin karantarwar manzon Allah da matansa. Manzon Allah matan suna fesa masa turare in zai fita, wannan sunnar annabi ce. Hadisi na cikin al-Adab al-Mufrad Imam al-Bukhari. Sannan a ranar Juma'a ana so, na daga cikin karantarwar manzon Allah, ana so ranar Juma'a mutum ya sa turare. Sannan kamar da hadisai da cikin Sahih Bukhari da Muslim suka nuna. Sannan ana so ranar Idi, idan mutum zai tafi sallar Idi ana so ya fesa turare. Shi yasa har ma manzo Allah ya ce idan ba ka da turare a ranar Juma'a ko ranar Idi, manzo Allah ya ce ka ɗauki turaren matarka ka sa ka tafi Idi ko tafi Juma'a. Kada ka je haka nan dai jikinka yana karni ko kuma jikinka haka salam ba wani kanshi, kada ka yi wannan. Sannan a lokacin da mutum zai sa ihramin sa na aikin hajji, yana da dama ya sa turare a ƙasa, sannan sai ya ɗauki ihramin ya sa a jikinsa. Haka ne lokacin umara ma. Hakan nan idan za ka fita sallar jam'i, tunda za ka je cikin mutane ka cakuɗa, na so ya zama cikin kina ƙanshin turare. Sannan daga cikin tsarin musulunci shi za ka je ka hafla, za ka je ka taron walima, taron aure, to babu laifi ana so idan za ka shiga cikin cinkoso dai ka dinga fesa turare. Magabata suna da tsari, idan za su karanta Ƙur'ani ba sa damuƙo Ƙur'ani hakan nan kawai a kinkimo Ƙur'ani fara bara'atun minallahi wa rasulihi, ba a yin wannan. Su magabata idan za su yi karatun Ƙur'ani to ya sun yi wanka, sun gyara jikinsu, sun yi tsafta, sun sa kaya mai kyau, sun fesa turare, sai a ɗauko Ƙur'ani. Imam Malik ibn Anas ba ma Ƙur'ani ba, shi har hadisin manzo Allah in zai karantar. Idan ka zo ka ce ya Malik ibn Anas indi su'al, in ka mai sallama a gida ya fito, ka ce sai na tambaya, sai ce to ina zuwa, dan jira ni minti ɗaya. Ce a tambayar karama ce ko sai ce ka jira ni wannan. Zai yi a tambayar a buƙaci hadisi, ni ko ba zan iya faɗin hadisin manzon Allah ba jikina a haka. Imam Malik sai ya koma gida ya wanka, ya ɗauko kayansa mai kyau ya sa, Ya ɗauko alkyabbas ya sa, ya fesa turare, ya zo masallacin Annabi, ya samu waje ya zauna, ya nutsu, sai ya ce me tambayar ka? A tambayar mai yiwa hadisi ƙwaya ɗaya zai baka, amma albarkacin wani hadisi ƙwaya ɗaya sai ya fesa turare a jikinsa. Allah ya sa mun gane. Da haka hakan nan magabata suke, ko ilimi za su bayar, in za su zo cikin ɗalibai ba da ilimi to za su fesa turare. Hakan nan idan za su zauna su ambaci Allah, kai sallah za ka yi azkar, la ilaha illallah ka ɗari, ko subhanallahi bihamdihi ka ɗari, ko za ka yi salatin annabi, za ka samu magabatan ne za su ambaci Allah, to sukan fesa turare saboda yana daga cikin wani abu da yake jawo mala'iku kusa da mutum. Hadisi ya tabbata cikin Muwatta Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku ci itaciyar tafarnuwa, wata riwaya kada ku ci itaciyar albasa. Manzo Allah yake cewa fa innaha, saboda tana da wari mara kyau, kuma duk lokacin da dan adam ya ji wari sai ya cutu, to mala'iku suna cutuwa da abin da adam yake cutuwa. In dai har kenan mala'ika yana cutuwa da warin albasa da warin tafarnuwa, baya so saboda dan adam ma baya so, to kenan in ka juya hadisi mafhumul mukhalafa sai ka ce abin da dan adam ya ji kanshin sa ya ji daɗin sa, kenan mala'iku ma suna jin kanshi suna jin daɗin sa. Da kan ka fesa turare to mala'iku za su kusance kusa kusa sosai. Har ma malamai suna ganin cewa abin da yasa manzo Allah yake yawan fesa turare a jikinsa kenan, saboda yana ganawa da Allah, yana ganawa da mala'ikun Allah, kai yana gana da mala'ikun Allah, shi sa yake yawan fesa turare jikinsa. Wannan ita ce maganar da Mubarak Furi ya ja ya kai a cikin Tuhfatul Ahwazi, sannan hakan nan Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari, Sharhin Sahih Bukhari, ya ce amma ba za a ce kawai dan wannan ne yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fesa turare ba, inda dan wannan ne to ai ba zai ci al'ummarsa kuma su sa ba, an gane? Da haka manzo Allah yana son turare, karantarwa ce ga al'umma, kuma abu ne mai daɗi a jikin ɗan adam. Sannan idan mutum zai fita da matarsa, asali su mata a musulunci hana sa turare. Yasa manzo Allah ya ce ayyi mamra'atin adarat, manzo Allah ya ce duk matar da ta fesa turare, ayyi mamra'atin ahdarat, duk matar da ta fesa turare wa kharajat, ta fita a gida, manzo Allah ya ce fa inna ma hiya zaniya, ko fa innaha zaniya. Manzo Allah ya ce wannan matar mazinaciya ce. Me yasa? Saboda turaren ta yana jawo hankalin mutane zuwa kallanta, tana sa mutane su yi kallanta, su yi zina da ido da ita, sannan wani har ma sadiyan turaren yayi sha'awarta. To sai malamai suka ce bayan matar an hana ta sawa idan za ta fita, amma a gida ko in tare za ta iya sawa, wannan ba matsala. Idan mijinta ya siyo ko in tare duk ƙarfinsa yana so ta sa masa, za ta sa masa wannan turaren, babu matsala a gida ita da mijinta da yaranta da muharramanta, nan babu komai. Amma za ta fita an hana ta sawa. To malamai suka ce akwai hanyoyi guda biyu da mata kuma suke saba Allah kuma a nan. Hanya ta farko shine ita bata sa ba, amma kai mijinta za ku fita da ita, kuma sai ka fesa turaren. Kaga yanzu mutane suna gabanka za su jiyo kanshin turarenka, idan suka juyo a jikinka yake za su kalla har da waye matarka, to wani abin da ba a so kuma ya faru. Da hakan za ka fita da iyalinka sai kar ka fesa turare. Mun ji ɗaya. Abu na biyu, malaman lajina suka ce idan mace za ta fita da yaro anguwa, za ta goye shi a baya ko za ta riƙe shi a hannu, to shi ma yaron kar ta fesa masa turare, saboda abin da ba a so ya faru na a jawo ta ja hankali zuwa kallanta, to zai faru ai. Idan ta fesa yaron sai ka ga daga an jiyo kanshin daga nesa sai a jiyo a ga wannan kanshin turaren a jikin waye, to sai a hango yaro yana tafiya. Ai ba za ta yi a jikin yaron ba ne, direction ɗin da hankali zai shi direction da ita matar take, da hankalin zai ƙara zuwa kanta. Malamai suka ce nan ma bata tsira ba. Allah ya sa muna ganewa. Da haka malamai suka ce wannan hanyoyi ne guda biyu da mace an annabi an hana ta sawa, amma takan sa wa wani wanda za ta kasance tare da shi kuma laifin ya shafe ta. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai cikin annabawa yake son turare da fesa turare ba. Malamai suka ce yawancin annabawa, duk annabawan Allah haka suke, suna son turare, suna son fesa turare. Sannan ana so a koda yaushe mutum ya dinga amfani da turare. Wannan bai kore wara'u ko zuhudu, bai sa a ce kai wani baka da tsantseni ko kana tsan duniya. A'a, malamai suka ce wannan shi sa turaren aiki biyu yake maka. Aiki na farko shine yana samun maka tsafta. Turare nazafa ne, tsafta ne. Abu na biyu kuma turare a tajammul ne, ado ne. Ke sa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah madaukin sarki kyakkyawa ne, yana son abu mai kyau. Sannan nazafa ne, tsafta ne. To da haka musulunci ya karantar da mutum ya zama mai tsafta. A jikin ɗan adam turare yana masa aiki. Shi yasa kake gani ko da mutum mutuwa yayi, Idan aka sa masa turare zaka samu ƙwari da ƙananan ƙananan halittu ba za su zo jikin gawar ba, saboda wannan turaren zai dinga koran su. Allah ya sa mun gane. Sannan akwai wasu hadisai da suka tabbatar da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son turare. Kuma ba wai kawai iya a jikin manzo Allah, iya ƙanshinsa ba a jikinsa yake ba kawai. Mu gane wannan abun. Iya ƙanshin manzon Allah ba na turaren ba. Ƙanshin da Allah ya masa a jikinsa ba iya a jikinsa ya tsaya ba. Idan manzo Allah ya haɗa hannu da kai, to kana iya ɗaukan wannan ƙanshin kai ma. Wani abu ne da Allah ne ya halicce shi da shi a haka saboda shi annabinsa ne. Kamar misali, a cikin Sahih Muslim, a Kitabul Fada'il, akwai babi da Imam Muslim yayi, babu tayyib raihatin Nabi sallallahu alaihi wasallam walini masihi wat tabarrud bi masihi. Yace yayi babi akan yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake da daɗin ƙanshi a jikinsa, da kuma yadda hannun manzo Allah yake da laushi, da kuma tabarruk bi masihi, sahabbai suna tabarruki da taba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar Jabir, shine hadisi na 2329 a cikin Sahih Muslim. Jabir yake cewa sallaitu ma Rasulillahi sallallahu alaihi salatul awwali, a wata riwaya salatul ula. Yace na yi sallar farko da Annabi sallan azhar, ita aka fara yi a musulunci. Yace na yi sallan azhar tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma kharaja ila ahlihi. Yace sai na ga manzo Allah ya fita daga masallaci ya nufaci wajen iyalansa gina cikin gida. Wa kharajtu ma'ahu. Jabir yake cewa sai na bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fita a masallaci tare da shi. Fastaqbalahu wildan. Manzo Allah yana fita a masallaci zai tafi gida. Yace sai na ga wasu ƴan yara ƙanana sun yi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun tinkaro shi. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, sun tinkaro shi. Faja'ala yamsahu khaddi ahaduhum wahidan wahidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka zo kusa da shi a guje kana yaro, Annabi sai ya shafa kuncin ka haka guda biyu. In wannan ya ce wannan ma sai manzo Allah ya shafa kuncin shi guda biyu. Wannan yaron ma sai manzo Allah ya shafa kuncin shi guda biyu. Haka manzo Allah ya dinga bi yaro yaro yana shafa kumatunsu. Qala wa amma ana. Yace Jabir ya ce ni ma da na ga wannan dama ta samu, fa masa khaddi, sai ni ma na mika masa fuskata. Jabir ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni ma ya shafa fuskata. Yace da Annabi ya daura hannunsa a fuskata, fa wajadtu liyadihi bardan. Yace sai na ji a jikin hannunsa Allah ya sanya wa hannun wani sanyi, ba AC ba, ba kankara ya taba ba. Ka duba da irin wancan desert wajen zafi kake tsammani. Yace amma fa wajadtu liyadihi bardan. Yace wallahi sai na ji wani sanyi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aurihan, ya ce ko kuma na ji wata iska mai sanyi ta huro min daga cikin hannun manzo Allah zuwa cikin jikina. Ka annama akhrajaha min junati adarin. Yace wa wajadtu rihan, ya ce sai na ji wani kanshi kuma. Bayan wannan sanyin ya ce sai na ji wani kanshi. Yace kaman kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro hannunsa ne daga jakar turare Allah. Wannan jakar da kai gani masu tare suna fa jakar fatan nan ba tun da akwai ta. Mutanen da suna yin ta, an gane jakar fata annan ake sa turare a ciki. Ba kana ganin masu tare jakar fata ba, tun da akwai ta. Tsohuwar abu ce. Ita ake cewa juna, junati adarim shine jakar turare. Yace ya manzo Allah ya taba ni na ji wannan sanyin. Yace sai na ji wani kanshi. Kanshin yadda ka san mutum ya ciro hannunsa daga jakar turare, ya ce haka na ji kanshi ya tunkaro ni daga hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A shi sai Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim da yake sharhin wannan hadisin a juzi na 8 shafi na 84 yake cewa wannan hadisin akwai abubuwa da yawa da manzo Allah ya karanta. Abu na fari shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausayin yara, da yadda yake rarrashin su, da yadda yake mu'amalantar su cikin saukin hali. Manzo Allah ba za ka ga ya zo sai ya ce ka dalla ka tashi ka bar nan, waye sa an ka a nan? A manzo Allah bai kyaran yara. Annabi na jin yaransa a jiki. An gane nabiyur rahma, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah bai kyaran yara. Akwai lokacin da manzo Allah zai fito a masallaci ga yara sun zo, kowa annabi sai ya daga shi. Annabi ba daga ni ba, sai annabi ya daga wannan sai a ji shi. Annabi ba daga ni ba, annabi ya daga wannan sai a ji. Akwai lokacin da manzo Allah ya fito a sallah zai shafa kan kowa, zai shafa kan yara ƙanana. Wani lokacin annabi ya fito a masallaci sai ya ce to kusa me za a yi? Kamar ruwaya da take cikin Musnad Imam Ahmad, Allah ya ce so nake a rige-rige. To sai annabi ya ce duk wanda ya rige-rige ya je ya riga dawowa zan bashi kyauta ko zan ɗaga shi sama.
Annabi sai ya tsaya ne ya ce to shikenan, aje a guje. Idan aka tafi a guje ka karasa ka dawo, Annabi sai ya daga ka sama. A wata riwaya ƙananan sahabbai suka ce manzo Allah har goyen mutum yake a baya. In ka zo a guje Annabi sai ya daga ka sai ya goye ka. In ka ɗana bayan Annabi sai ya sauke ka. La ilaha illallah. Sai Annabi ai. Yanzu ba bayin yaro kana tafiya ya tsalle da gudu ya cife wuyanka. Akwai matsala ba? Allah sarki baba ya ce ba matsala, to haka muke so. Abu na biyu da wannan hadisi yake karantar da mu shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikin shi yake da kanshi. Annawawi yake cewa wannan kanshin kada tunaninka ya je kan wai turaren da Annabi yake shafa fa, a ya ce wannan huwa mimma akramahu Allah ta'ala. Wannan kanshin da yake fitowa daga hannun manzon Allah, daga jikin manzon Allah, ya ce wannan kanshin wani abu ne Allah ya karrama shi da shi. Bai da alaka da turaren da yake amfani da su. A'a, yanzu duk wanda ya gaisa da kai ji kanshi a hannunka zaka ce okay, da ya shafa turare ya shafa a hannunsa ko? Manzo Allah wannan Allah ne karrama shi da shi. Sannan dukkan malamai suka ce wannan ƙanshin da yake fitowa siffa ce, kamar ka ce wata halitta ce jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka gashi kuma manzo Allah yana amfani da turare a lokuta daban-daban, a sassa daban-daban, a wajaje daban-daban. Malamai suka ce saboda yana ganawa da mala'iku, yana karɓan wahayi, kuma yana zama cikin musulmai. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam galibin talakawa ne, irin su Ammar ibn Yasir, irin su Bilal, irin su Suhaib. Zaka samu dukkan talakawa ne, wasu ma bayi ne. Sai Allah ya ce wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashina yaduna wajha. Daka duk sahabban da zaka samu ga sanan, wani zaka samu talaka ne, wani zaka samu jikin san ba turare, wani kaza. To manzo Allah yana zama cikin su, Annabi sai ya fesa turare, sai ya zauna a cikin su, kaga an samu kanshi mai kyau a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kanshin jikinsa. Allah ya sa mun gane. Akwai ruwayar Anas, tana cikin Bukhari hadisi na 3561, tana cikin Sahih Muslim ma hadisi na 2330. Yake cewa Anas yake cewa ma shammamtu ambaran. Anas ya ce ban taba shinshina wani ambar ba. Ambar wani turare ne mai bala'in kanshi. Yace ban taba shinshina ambar ba tunda nake. Wala masikan, ya ce ban taba shinshina wani kwalbar turare ba. Wala shay'an, ya ce kai bari in tike maka lissafi gaba ɗaya. Anas ya ce tunda nake a rayuwata ban taba shinshina da mai kanshi ba min rihi rasulillah, wanda ya kai turare kanshin jikin manzo Allah kanshi ban taba gani ba ne. Allah Anas ya ce ban taba ganin wani abu a rayuwata ba tunda nake wanda kanshin wannan abun yayi kusa da kanshin jikin manzo Allah, ya ce ban taba gani ba. Ko taron ambar da ake ganin sa highest on the top, kowane turare, ya ce ni ban taba ganin turare da kanshin sa zaka ce yayi kusa da irin kanshin jikin manzo Allah, ya ce ni ban taba gani ba. Bayan ne ya ce wala masastu shay'an qattun, ya ce ban taba shafa wani abu a rayuwata ba, ban taba taba wani abu a rayuwata ba, dibajan wala hariran, ya ce shi wannan abun ko dibaji ne ko alhariri ne, alyanu massan mi rasulullah, ya ce wanda yake da laushi sama da idan ka taba hannun manzo Allah za ku gaisa, ya ce yadda hannun manzo Allah yake da laushi, ya ce wallahi ban taba ganin abu mai laushi irin jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yace in ka taba jikin manzo Allah, ya ce babu wani abu da zaka ce laushin sa yayi kusa da laushin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wannan abu, ya ce ni ban taba gani ba. Hakan nan kanshi, ya ce ban taba ganin wani turare wanda kanshin sa yayi kusa da kanshin jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. A ruwayar Darimi na shi wannan hadisin, shine hadisi na 62, shine Darimi ko shine hadisi na 63. Anas yake cewa wala shamamtu raihatun qattun adibu min raihatin miskatin wala ghayraha, ya ce kani ban taba ganin wani turare ba ko kwalbar turare wadda ta kai jikin manzo Allah kanshi, ya ce wallahi ban taba gani ba. Akwai wata riwaya daban ta shi Anas tana Darimi, yake cewa wani mutumi yana cikin Bani Quraish, kala yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a jefe Ma'iz, mun san Ma'iz ba? Yau Ma'iz. Lokacin da za a jefe Ma'iz, ya ce inji shi wannan yaron dan kabilar Banu Quraish, ya ce babana ya tafi da ni wajen inda manzo Allah zai jefa wannan mutumin Ma'iz. Yace da ya zama duwatsu sun wa Ma'iz yawa, ana mai ruwan duwatsu. Yace da na ga ya jijjiki da duwatsun nan, ka yadda na ga ya wahala da duwatsun, ya ce sai na tsorata. Da ka san yaro ya ga mutum ya tafi lu zai fa'i, Yace sai na tsorata. Da na tsorata, ya ce fa amsaka ni nabi, sai manzo Allah ya tafo ni. Da yake yaron ya firgita zai faɗi, ina gefen annabi, sai manzo Allah ya kamo ni. Da ya kamo ni, ya ce sai zama yadda manzo Allah ya kamo ni haka, kakula me yana gefen nan ko gefen nan, yadda manzo Allah ya dago ni, ya ce sai gumin hamatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dira a jikina. Yace wallahi ban taba jin kanshi wanda ya kai kanshin gumin hamatar manzon Allah ba, ko da miski ne bai kai gumin manzon Allah nan kanshi ba. Yaro ma kenan. Allah ya sa muna ganewa. Akwai riwayar Tirmizi, tana hadisi na 219. Sannan Nisa'i ma ya rawaito hadisi na 858. Haka Abi Dawud hadisi na 575. A hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ma hadisi na 1720. Albani ya inganta shi a cikin Sahih Mishkat hadisi na 1125. Yazid ibn al-Aswad yake cewa hajjajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wada. Yazid yake cewa mun yi aikin hajjin ban kwana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa salla bina salata subhi. Yace sai manzo Allah ya mana sallah asubahi, inji Yazid ibn al-Aswad. Yace sai manzo Allah ya mana sallah asubahi. Sannan yake cewa thumman harafa jalisan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo da fuskarsa zuwa inda muke, sai ya fuskance mu. Sai ba da labarin wayannan mutane guda biyu wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallah asuba, an yi hajjatu wada. Annabi sai gansu a baya suna tsaye ba su yi sallah ba. Annabi sai ya ce aje a kira mu wayannan mutanen. Har suka ce sai zuciyarmu ta tsorata, muka firgita, muna ganin kamar mun yi laifi. Da suka zo sai manzo Allah ya ce me ya hana ku yi sallah tare da mu? Suka ce wallahi ya manzon Allah, kar sallaina fi rihalina. Ai ya manzo Allah, mun yi sallah a gidajenmu. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya sallah a unguwarsa ko a gidansa shi kadai, ya zo tarar da masallaci ana jam'i, manzo Allah ya ce ya haɗa masallacin su yi sallah, fa inna hata nafila. Manzo Allah ya ce wannan sallar da zai a jam'i za ta zama mishi nafila. To bayan an yi wannan kesin, wani hadan nas ila rasulillah, Yazid al-Aswad ya ce bayan an yi wannan kesin mutanen annabi ya musu wannan fadakarwan sun juya, ha sai na ga mutane kowa ya tashi yayi kan annabi. Fa wani hattu ma'ahum, ya ce sai na ce a'a, to yana kowa ya tashi yayi kan manzo Allah kuma annabi na zaune. Yace ni ma sai na tashi, za a yi ba kai ne? Ai ka san dai ba shari ba ne. Yace sai na tashi ni ma ne kan annabi. Yace ana yawma idin ashabbu rijali wa ajladu. Yace a lokacin a cikin mutanen gaba ɗaya babu wanda ya kani samartaka, ba wanda ya kani yarinta. Kaga idan maganar ture ture za a yi ma, to zan tura mutane da yawa in samu kutsa. Yace fa ma ziltu azhumun nas, ya ce ban gushe ba ina ta hankada mutane, ina ta tura mutane, ina ta ketawa, ina shiga ciki. Yace hatta wasaltu ila rasulillah, ya ce har sai da naje inda manzo Allah yake gani gashi one on one. Fa kastu bi yadihi, ya ce sai na kama hannun manzon Allah na riƙe. Fa wada'tuha, sai ce sai ɗauki hannun ala wajhi, sai na daura hannun manzon Allah, na kamo hannun annabi haka, ya ce sai na daura ta a fuskata. Aw ala sadri, ya ce ko kuma a kirjina, tsakanin biyu an yi ɗaya. Ko dai na daura a fuskata ko na daura a kirjina. Yazid ibn Aswad ya ce wallahi fama wajadtu shay'an atyab, ya ce wallahi ban taba jin wani abu mai kanshi ba, wala abridu, ya ce ban taba jin wani abu mai sanyi ba, ban taba jin abu mai kanshi ba, ban taba jin abu mai sanyi ba min yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi sama da hannun manzon Allah. Duk sanyin abu na san na ji to bai kai hannun manzon Allah sanyi ba, duk kanshin abu da na ji bai kai kanshin hannun manzon Allah ba. Wa huwa yawma idhin fi masjid Hanif fi madkhif, ya ce a lokacin manzon Allah yana masjid Khif, masallaci ne a garin Makka. A wata riwaya ta shi wannan hadisin, Yazid bin Aswad yake cewa thumma thara an-nas ya'khuzuna bi yadi, ya ce abin da ya faru shine sai na ga mutane da suka yi kan annabi, wanne yana zuwa ya kama hannun manzon Allah, yamsahuna biha, suna shafa hannun manzon Allah ya shafa a jikinsu. Wasu suka shafa hannun manzon, suka kama hannun manzon Allah, ya shafa hannun manzon Allah a fuskar su, ya saki hannun manzon Allah. Qala ya ce fa akastu bi yadihi, ya ce ni ma sai na ga ba za a yi ba ni ba. Yace sai na kama hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, fa masahatu biha wajhi, ya ce sai ni ma na shafa fuskata da na kowa na shafa fuskarsa, ni ma sai na shafa fuskata. Fa wajadtuha abridu abrad min as-salji, ya ce wallahi hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ji yana da kanshi sama da a yana da sanyi. Naji hannun manzon Allah na da sanyi sama da sanyin kankara. La ilaha illallah. Sanyin hannun manzon Allah ya ce yafi kankara sanyi. Wa ya buriha min al-miski, ya ce kuma kanshin da na ji hannun manzon Allah yana yi ya fi turaren almiski ma kanshi. Yace da na ji wannan ni ma sai na saki.
Akwai riwayar Darimi, shine hadisi na 66. Ibrahim yake cewa kana Rasulullah ya'riqu bil layl birihi tayyib. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yurafu bil layl. Yace ana gane annabi da daddare ne, saboda idan annabi ya zo wucewa ana gane manzon Allah ne da ƙanshin da yake bugo ka kafin annabi ya zo inda kake. Idan manzo Allah yanzu ya shigo layin nan, kafin ya zo inda kuke zaune, ƙanshin jikinsa ne zai fara zuwa inda kuke, sai a gane wancan mai zuwa cikin duhuwar to annabi ne. Allah sa mun gane. Ba ma sai ya zo kusa da kai ba, daga nesa ƙanshin jikinsa kawai shi zai fara, iska za ta koro shi ya zo hancinka, to sai ya gane cewa wancan mutumin da ke tafiya a duhuwa to manzon Allah ne. Ko da ko baka gan shi ba, to zaka ce manzon Allah yana cikin layin nan, duk yanda aka yana cikin layin nan, dan ƙanshin san daban ne da kowane ƙanshi da ka sani. Babu wani abu da zaka ce a eh wannan turaren wani na sawa, wani na sawa, to ba san yanzu waye ba. A'a, shi nashin shi ɗaya ne tilo fal ne. Eh ba tilo ne shi, shi din shi kaɗai ne, fal ne shi kaɗai, ba yi da wani ƙanshi irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa biyo hanya ba, bai taɓa biyo hanya ba. In har Annabi ya wuce a hanya, ji Jabir ya ce in dai ka shigo hanyar ba wanda zai gaya maka, za ka gane Annabi ya wuce ta hanyar. Aka ce Jabir ta yaya? Yace saboda idan manzo Allah ya wuce ta layi, ƙanshinsa yana zama a cikin layin ya jima kafin ya zama babu ƙanshin. Yace da haka idan Annabi ya wuce a layi ɗazu, in ka shigo layin zaka ji ƙanshin Annabi sallallahu alaihi wasallam a layin, da haka zaka gane cewa manzo Allah ya wuce ɗazu, ko ya wuce ma ƙanshin shi yana nan. La ilaha illallah. Akwai ruwayar Abi Juhaifa, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 3553. Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad hadisi na 18292. Yake cewa karaja Rasulullahi bil hajira. Abi Juhaifa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya fito daga garjin rana, kenan lokacin rana ta take, ta yi tsakiya, ta yi zafi. Fatawadda ila al-butaha, manzala ya fita zuwa inda yake al-butaha. Fatawadda thumma salla zuhur rak'atayn, al-asr rak'atayn. Manzala ya sallan azhar raka'a biyu da yake na halin tafiya ne, haka ne al-asr ma ya raka'a biyu. Wa bayna yadayhi anazatun tamurru bayn min wara'iha al-mar'atu. Yace sai zama a inda manzala yake sallah a gaban shi ya kafa kwagirinsa, ya kafa sandarsa. A ta bayan abin nan sitirar sai zama mace tana wucewa, dabba tana wucewa, kuma yana da daman ya wuce ta gaban sitirarsa. Wa qama an-nas faja'alu ya'khuzuna bi yadi fayamsahuna biha wujuhihim. Abi Juhaifa ya ce sai na ga mutane sun tashi suna kama hannun manzon Allah, suna shafa fuskar su da hannun Annabi. Sai wannan sahabin ya zo ya kama hannun Annabi sai ya shafa fuskar sa, sai ya saki. Wannan ma ya zo riƙe hannun Annabi sai ya shafa fuskar sa, sai ya wuce. Fa kastu bi yadihi. Abi Juhaifa ya ce ni ma sai na ga ba za a yi babu ni ba, ni ma na tashi sai na kama hannun manzon Allah, fa wada'tuha ala wajhi. Abi Juhaifa ya ce sai na daura hannun Annabi ni ma akan fuskata, fa izahi abrad min ath-thalji. Wannan ba ruwayar Jabir ba, Abi Juhaifa ya ce sai na ji hannun manzon Allah sanyin sa yafi sanyin kankara. Wa yabu raihatin min al-miski, ya ce kanshin da hannun manzon Allah yake yafi taran al-miski kanshi. Akwai ruwayar Nafi' daga Abdullahi dan Umar, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 2254, haka nan Nisa'i hadisi na 500 1177. A wannan ruwayar ta wannan hadisin kai tsaye tana cikin Awtar ma na Shaukani, shi hadisi na 157. Yake cewa Nafi yake cewa kana Ibnu Umara yastajmiru bil aluwa. Abdullahi dan Umar, na kawo wannan ruwayar dan mu gane ba wai kadai turaren shafawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi ba, har turaren wuta da ka sani irin wanda ake turara kabbasa da shi, ake turara daki da shi, manzo Allah ya amfani da shi saboda manzo Allah yana son kanshi. Yace na ga, inji Nafi'u bawan Abdullahi dan Umar, ya ce na ga Abdullahi dan Umar yana turaren wuta da itacen turaren wuta da bayi da sirki, shi yake cewa al'aduwa kenan fiyo turaren wuta. Wannan shine fassara da Imam Shawkani a cikin Al-Awtar juzu na farko shafi 175. Sannan gaira muturatin ya ce ba a cakuɗa shi da komai ba, shi wannan turaren wutan zallan sa ne, ba masa mix da irin su farce, irin su abin nan gab-gab da yanzu mata suke ta sassawa ɗin nan dan ya sa yake waye, duk babu, zallan itacen ne kawai. Wa bi kafurin, ya ce sai na ga kuma yana zuba kafur a cikin wannan itacen, sai ya sa garwashin wuta sai ya turare da shi. Mun gane? Idan ya samo fiyo itacen turaren wuta to sai ya zuba masa turaren kafur, In ya zuba turaren kafur sai ya sa a garwashin wuta sai ya turare da shi. Wa yaqulu Anas abin nan Abdullahi dan Umar sai ya ce haka za yastajmir Rasulullah. Yace kun ga yadda na yi turaren wutan nan, na turare jikina da wannan hayakin, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake turare jikinsa da turaren wuta. Hadisi kuma ingantacce ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka sunnar manzo Allah ne mu dinga amfani da turare. Idan wani ya kana da turare da yawa, ya zo ɗakin kai ga turare biyar, shida, bakwai, sai ce kaman boka, ka ce sa'a ba bokanci ba ne, sunnar Annabi ne. Allah ya sa mun gane. Hadisi na gaba to. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا عزرة بن ثابت عن ثمامة بن عبد الله قال ثمامة yake cewa kana Anas bin Malik, ya ce Anas dan Malik ya kasance la yuraddu diba. Anas in dai ka bashi turare to bai ci a alhamdulillah ba matsala, alhamdulillah, bismillah bismillah, baya yi. In dai ka ba Anas dan Malik turare to zai karɓa, zai shafa. Wa qala Anas, Anas yake cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu diba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi in dai ka bashi kyautan turare, manzalla baya miyarwa, karɓa yake shafa. In dai ka bashi kuma sai karɓa ya amfani da shi. Manzalla bai mai da kyautar turare. Wannan malamai suka ce idan aka baka kyautar turare ka karɓa ka sa, wace wani bismillah dan fesa mana, karɓa ka fiffesa. An gane ai. Wani ga turare fa bismillah, to karɓa ka ce alhamdulillah na gode, jazakallahu khairan, Allah ya saka. Idan kana da abin da zaka masa tukwici, kwatankwacin turaren ka masa tukwici, wannan makarantar manzon Allah ce. Idan babu, ka masa addu'a har sai ka tabbatar ka gamsar da shi kan addu'ar da ka masa. Wannan shine karantarwar manzon Allah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka bashi turare bai mayarwa, karɓa yake amfani da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan yake tabbatar maka Annabi yana karɓan kyauta. Abin da aka hana shi karɓa dama shine sadaka. An hana shi saboda sadaka dattin mutane ne, shi kuma mai tsarki ne, mai tsafta ne. Da shi da iyalan gidansa Ahlul Baiti gaba ɗaya ba sa cin sadaka, amma suna cin kyauta. An gane? Sannan dukkan lokacin da mutum jikinsa yake wani hamami daban, zaka samu lokaci lokaci jikin ɗan adam ko yayi wanka sai ka ji akwai odo yana tasowa ba, yasa ake da su deodorant ai, ko kana ta fesa deodorant saboda wani lokaci gashi kayi wanka amma ya dinga jin wasu abubuwa, wasu hamami suna tasowa, wasu abubuwa haka nan daga jikinka suna tasowa, musamman a lunguna lunguna. To idan kana sa turare a wajen, da ikon Allah wannan haman ba zai dinga tasowa ballantana ya dame ka ko ya damu wanda yake kusa da kai. Da haka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sanya turare cikin jikinmu. Malamai suka ce akwai wani amfani na turare fa wadda galibi zaka samu turare ne yake da wannan garabasar. Shi turare yana maka amfani, yana wa wani da ke gefen kama amfani. Mun yarda? Yanzu duk wani abu da zaka samu galibi kana amfani da shi kai, me ya kaɗai ke amfani? Amma turare idan ka sa, kai zaka ji ƙanshin kayanka. Haka ne? Kuma sannan wanda ke gefen ka ma zai ji ƙanshin turaren naka. Da haka duk wanda ya ji ƙanshi abu mai daɗi a jikinka kana iya samun lada. Sa manzo Allah ya ce kullu ma'rufin sadaka. Duk wani abu da kai mai kyau za a baka ladan sadaka. Mun gane sannan? Da haka wanda yake kusa da kai ma zai mori turaren naka. Shi yasa manzo Allah ya tashi kwatanta abokin kirki da abokin banza. Manzo Allah ya ce abokin kirki kamar mai sai da turare ne. Ko dai ka siya a wajensa, ko dai ya san maka, ko kuma in baka da kuɗin siya bai san maka ba, in dai ka zauna shi Annabi ce sai ka ji kanshi, in ka ji kanshin ma alkhairi ne. Da haka shi turare haka yake, yana da wannan albarka. Idan ka sa ka mora, kar ka zama yanzu misali kamar kwalliyan mata. Ita macen za ta yi kwalliya, ba matsala ta kanta ba ne. Kun gane karatun nan? Yanzu kai namiji kana kwalliya dan ka burge kanka ai ba? Za ka yi wanka, ka sa hularka, ka sa kayanka, babu ruwanka da wani ya kalla wani bai kalla ba, ya daɗe bai kalla ba, dama baka sa da shi ba, right? Haka ne ba? Eh, yanzu hulan nan wa ka sa ya kalla? Gashi ba? To amma yanzu idan mace ce ta yi kwalliya iya kwalliya, ta kalli miro ta ga komai yayi daidai, ta kama awa 2 tana kwalliya. Idan ta fito ta tafi anguwa ta ce mama zan fita. Ce to Allah dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Ce sister ya zan fita ba? To Allah ya ba da sa'a, Allah ya kawo sai kin dawo. Wani zan wannan tallan da take duk ba gane ba ne. Suna cewa Allah ya kiyaye, ba Allah ya kiyaye take so ba. Idan ta ga ba wanda ya ce wai wankan nan bai yi ba ne? Ita mace haka Allah ya yi ta. Shi yasa Allah ya ce aw man yunashsha'u fil hilya.
Ita haka aka tasar da ita cikin ado. Haka take. Ita dama ita ta burge ce. Shi yasa tana yi ne don ta burge wasu, tana yi don ta burge. Allah ya sa mun gane. Ita in bata burge kanta ba ita idan ta sa kaya ta ji ana ta gwada kayan. A rayuwarta kuma malamai suka ce idan shine kayan da ta fi tsana. Ka duba littafin Sirrin Nisa na Gadatu. Idan a rayuwarta wannan kayan ta fi tsana, amma sai zama in ta sa shi mutane suna yawan magana kan kayan, to shi za ta fiye sawa. Dama ba matsalar ita kwalle ba matsalar ta bace. Ta ga ta burge ku ne ku, in ta burge ku to shine ita kayanta. Eh, kaje ce na. Na?
Wannan mata ko ya ɗinka ba kyau zai yaba.
O, telan mata? Kai telan mata ne?
In an yaba kaga.
Allah ya sa muna dacewa. Sannan me yasa manzo Allah ya ce an baka kyauta ka karɓa? Ka karɓa me yasa? Annabi bai mai da kyauta. Saboda me yasa? Kyauta tana jawo soyayya. Shi yasa manzo Allah ya ce tahadu tahabu. Ku yi kyauta za a so ku. Duk wanda kake masa kyauta wallahi kana kama soyayyar sa ne. Koda baya son ka, koda baya ƙaunar ka, yau da gobe kana masa kyauta zai dawo yana son ka. An gane? Saboda wannan kyautar da kake masa, Allah mai sai ya jawo hankalin shi zuwa gare ka. Akwai wata riwaya daban tana cikin Muslim Ahmad, riwayar Abi Huraira. Shine hadisi jina juzu na 2 shafi 320. A riwayar mana cikin Sahih Muslim hadisi na 2253. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man urida alaihi tibun. Mazala ya ce dukkan mutumin da aka bijiran masa da turare, aka bijiro maka da turare aka baka, fala ya ruddu. Annabi ya ce kada ka yadda ka miyar da wannan kyautar. Fa innahu khafiful hamli. Annabi ya ce me yasa zaka miyar da kyautar turare? Ai wajen ɗauka ba shi da nauyi. Ka taɓa ganin turaren da za a ce in zaka ɗauka ka nemo gammo? Turare ko ka ɗauka ga yana so fasa maka aljihu? Ba turare ba ne wannan. Annabi ya ce khafiful hamli, in ka sa aljihunka ba wanda ya san da turaren ka aljihunka babu. Sannan annabi ya ce tayyibur ra'iha. Ƙanshin sa manzo Allah ya ce yana da daɗi. To da haka me yasa ba za ka karɓa ba? Faɗa min illarsa. Nauyi ya maka bai da nauyi. Wari ne da shi a ƙanshi ne da shi manzo Allah ya ce to wa'annan ne fa properties ɗin turare. To me yasa ba za ka karɓa ba dan an baka kyauta? Annabi sai haka ana mika maka turare ka ce to jazakallahu khairan sai ka karɓa. Allah ya sa mun gane. Da haka idan tashi karatu a nan in yayi za a yi da karatun nan yan anguwa yanzu muka fita wani sai je gida ya ɗauko wani black ɗinsa, a amir ɗinsa, shayi ɗinsa, a waye ɗinsa, zai ce wani ɗan jira ina zuwa. Yanzu an tashi karatu an sallah ɗan jira ina zuwa. Da Allah dole aiki da sunnan nan. Tuna ji an yi shiru ne yayi ni kuma ina so a aiki da sunnan ne. Yawwa yanzu an tashi a karatu sai ka ce wani ɗan jira ni. Dan Allah kuma karkace dan na faɗa ka ce dan ka ji malam ya faɗa zaka ce jira ka ko kai kuma kar ka mai hakan ya ce wani ɗan jira ni. Ka shiga gida ka ɗauko turare ka bashi kai kuma in ya baka ka ce jazakallahu khairan ka karɓa kun yi aiki da wannan sunnar. Dama amfanin karatu aiki da shi ko yawwa ai aiki da wannan sunnar. Eh, akwai wani da zai yi wani tunani ya ce to ai in aka bashi turare aka ce wani ga turare fesa mana, ya ce a wala jikina da turare na fesa turare na fesa da haka ba matsala akwai yanzu ma baka ji kanshi ba kai ma. To wannan baka bi sunnar annabi ba. Idan ka fesa turare ma ka fesa turaren sai wani ya ƙara baka kyautan wani turaren, sunnar manzo Allah shine ka karɓi nashin ma ka ƙara fesawa. Mun gane? Akwai riwayar Azra bin Thabit yake cewa dakaltu ala Thumamata. Azra yake cewa na shiga wajen Sumama, fanawala ni ibn, sai ya mika min turare, shi Sumama sai ya mika min turare. Qultu sai ce qad tayyabtu, ya ce a kai ba matsala riƙe turarenka, na riga na fesa turare jikina ma yanzu haka da turare wallahi da haka ban buƙatar turare. Qala sai shi Sumama yake cewa kana Anas la yaruddu tib. Anas dan Malik sahabin manzon Allah in aka bashi kyautar turare baya miyarwa, ko da turare a jikinsa karɓa yake fesa, kuma haka ya ce manzon Allah aka bashi kyautar turare baya miyarwa, da aka karɓa ka fesa. Daga nan shi wancan sai ya karɓa, ya ji hadisi sai ya fesa. Kaga aiki da sunna. Jira suke su ji an ce annabi yayi su miƙa wuya kawai. An gane? Udkhulu fi silmi kafa kawai. Da kan an baka tare karɓa ka fesa, ko da ka fesa tare, wannan ce sunnar Manzon Allah. Hadisi na gaba. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن أبي فديك An Abdullah bin Muslim bin Jundub an abihi an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar yake cewa thalathun la turaddu. Manzala ya ce abubuwa guda uku in an baka kyautan su, manzala ya ce kada ka mayar da hannun kyautar su baya. Abu na farko alwasa'id. Annabi ya ce filo. Idan an baka filo kyauta, annabi ya ce kada ka ce a bari bana so. Yanzu zaka ji manzo Allah ya kira filo ko ka ce to filo kuma? A wancan lokacin da ake magana tafiya ake a daji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kwanciya a filo. Shi yasa malaman malikiya da suka ce akwai abu mubahi a addini, ana abu da shi bai da lada bai da zunubi, kai oho ba kai ma oho. Hujja mafi girma da malamai suka bayar akan mubahi shine suka ce kwanciyar manzo Allah akan filo babu lada ba zunubi. An gane? Ba makaruhi ba, ba halal ba, ba haram ba, ba sunna ba, shi mubahi ne kawai. Shine suka ce kwanciyar manzon Allah a filo. Da haka a wancan lokaci idan kana halin bulaguro, wani za ku zo kwanciya, akwai wanda a rayuwarsa in bai kwanta a filo baya iya bacci. Akwai in dai ya kwanta a waje zama da kanshi da jikinsa suna mataki ɗaya, wallahi ba zai iya bacci ba. To idan wani ya fahimci haka sai ya ce maka wani bismillah ga filo fa, ni zan dan tada kaina ko da hannu ko zan dan tada kaina ko da ƙasa, ga filo bismillah. To manzo Allah ce da aka baka filo kyauta, annabi ce kada ka miyar da kyautan filo. Sannan waduhun, annabi ce da aka baka mai na shafawa, mai da suke shafa a wancan lokacin, manzo Allah ce nan ma kar ka miyar da shi. Mene an mika ma kala kata ka shafa ka dan yi kanshi jikinka ya dan yi daidai, me abun wahala a ciki? Annabi ce kada ka miyar. Malamai suka ce babban abin da yasa manzo Allah yake mana wannan karanta a wannan hadisin, saboda idan yanzu ka bani kyauta sai na ce a nagode wallahi ba komai ba komai, yanzu kaga na sai na sage maka gwiwa ko zai yi kuma yanzu ba ku yana so. Amma yanzu mai bayarwan sai ce kai nawa wannan ma bismillah bai karɓa ba, bar kawai in bar abuna. Yanzu kaga sanadiyan kin karɓa na haramtawa wannan. To shi sa malamai suka ce kada kai haka, ka karɓa ka yi amfani da shi ko da bariya ka ce to na ma wadatu alhamdulillah na gode gashi. Kaga sai ce wani ko kana buƙata kai to sai ya bashi. Amma kin karɓan ka zai lalatawa me ba da kyautar tunani ya zama ya fasa. Wallaban annabi ce haka ne da ba kyautan nono madara, manzala ce kada ku ki karɓa, ku karɓan madara ku sha. Me magana dogo akan madara ko? Yawwa na kawo hadisai diwa. Allah ya sa muna ganewa. Hadisi na gaba, haddathana Mahmud ibn Ghailan, haddathana Abu Dawud al-Hafari, qala an Sufyan an Jurairi an Abi Nadra an rajulin an Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗibur rijali ma zahara rihuhu wa khafiya launuhu. Turaren maza shine wadda launinsa ya bata a jikin kaya ba a ganin sa, amma kana tafiya ana jin kanshin sa a ko ina. Wannan turaren na maza ne. Wa ɗibun nisa'i, annabi ce amma shi turaren mata ma zahara launuhu, shi ne da an gani za a ga jajaja a jikin mace, wa khafiya rihuhu, amma ba a jin kanshin sa. Amma yanzu kaga sai abin ya zama iri ɗaya ai. In fa namiji ya fesa, mace ta fesa. Miji zai fita anguwa shi da matarsa, in ya fesa ita ce miƙo min neman fesa, sai ita ma fi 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 za ta fesa. Nashin taron duka suke fesawa, ta fita ta zama mazinaciya. Akwai ruwaya daga sunan Abi Dawud, hadisin Abi Huraira. Ya taba ganin wata mata ta fito daga masallacin Annabi ta yi sallah. Abi Huraira da ya jira ta ta zo wucewa sai ya ce mata bayar Allah in kin je gida ki wankan janaba. Ta ce masa daga masallaci fa nake. Ya ce eh, in ma daga masallacin kike kin yi zina. Ta ce zina kuma a masallacin? Ya ce a'a, annabi ne ya ce duk matar da sa turare ta fito don mutane su ji ƙanshin turarenta, annabi ya ce mazinaciya ce. Da haka yanzu fitowar da kika da turaren kin yi zina, in kin koma gida ki wankan janaba. Kaga aiki ya taso ba? Allah ya sa mun gane. Hadisi na gaba. حدثنا علي بن حجر أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي نضرة عن الطفاوي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله بمعناه. وحدثنا محمد بن خليفة عمرو بن علي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حجاج الصواف عن حنان عن أبي عثمان النهدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو عثمان النهدي wannan mutumin malamai suna ce masa imam, shugaba ne. Sannan a lokacin da yake rayuwa idan aka ce waye dattijon wannan lokacin sai a ce Abu Usman Nahdi, dattijo, dattijon kirki.
Ana masa kunya da Abdurrahman, abin ana masa kunya da Ibn Malla. Sannan malamai suka ce ya rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tun a lokacin jahiliya yana nan, kuma ya zo a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Bai musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya zo ya musulunta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga tun a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, lokacin manzo Allah na da rai, ya karɓi da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai dai wani ikon Allah ya karɓi da'awar daga hannun sahabban manzon Allah, amma shi a rayuwarsa bai taɓa ganin manzon Allah ba har ya rasu. Eh, kamar irin su Uwaisul Qarni ne, sun musulunta a zamanin manzon Allah hannun sahabban manzon Allah, amma ba su taɓa ganin Annabi ba suka koma ga Allah. Amma a hakan yana garin su, Annabi zai aika musu masu abin nan dan sako a ce a ba da zakka, zai hada zakkan mutanen garin su gaba ɗaya ya bayar a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa insha Allah ni ma zan zo gaba wajen Annabi a gaishe da shi, a ga masa ni ma zan zo. Idan aka aiko zakka zai hada zakka ya bayar, ce ni ma ina zuwa. Allah bai kaddari zai ga manzon Allah ba har Annabi ya rasu. Ka duba irin yadda manzon Allah yake, yadda kowa yake kwaɗayin ganin Annabi, amma idan Allah bai kaddari za ka gan shi ba, wallahi baka sai gan shi ba. Haka ne? Ba za ka yi ganin shi ba. Haka Allah ya kaddara maka. Kuma yayi yaƙi diwa a lokacin mulkin Umar, sannan yayi karatu a hannun Umar dan Khattab da Ali bin Abi Talib da Abdullahi dan Mas'udu da Ubay ibn Ka'ab da dan Abbas da kuma wasu cikin sahabbai. Sannan yayi shahada a Ghazwatul Yarmouk shekara ta a lokacin da aka yi Ghazwatul Yarmouk, a wannan lokacin Allah sarki rayu ya ɗauki rayuwarsa. Ya rasu shekara ta 100 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan sahabi yake cewa idza uti ahadukum ar-rayhana fala yaruddu. Annabi ya ce duk wanda aka bashi mai kanshi, me mai kanshi? Turare. Annabi ya ce duk wanda aka bashi mai kanshi fala yaruddu, to kare mere ci a riƙe abinka bana so, fa innahu kharaja min aljanna. Manzo Allah ya ce saboda shi turare daga aljanna yake. Malamai suka ce abin da yasa aka ce daga aljanna yake saboda babu abu mafi daɗi a hanci sama da ƙanshi. Ko akwai? Akwai abin da hancinka yake buƙata da daɗa sama da ƙanshi? Babu. To yasa malamai suka ce tunda babu abin da hanci yake buƙata da daɗa sama da ƙanshi, suka ce to aljanna yafi cancanta a ce tafi ko ina kuma ƙanshi. Shi yasa ce ma ake ce mata darun na'im, gidan ni'ima. Idan aka ce na'im, kaga siga ce na fa'il mubalaga, duk wata ni'ima da ka sani akwai a gidan aljanna. Allah ya sa mu dace. A hadisi na ƙarshe ko? حدثنا عمر بن إسماعيل بن مجالد بن سعد الهمداني حدثنا أبي عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله. Wannan Jarir bin Abdullah al-Bajali shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Jarir al-Bajali. Zaka ga cewa Jarir bin Abdullah al-Bajali ko ya ce maka Jarir al-Bajali. Yana daga cikin sahabbai wadda ittifaqan kowa ya yarda. A cikin sahabbai maza ba wanda ya kai shi kyan halitta, kyan sura a jiki babu wanda ya kai shi. In dai kyan surar jiki ne babu wanda ya kai shi. An gane dirin jiki duk sahabban Annabi in dai ka cire manzala duk sahabbai ba wanda ya kai shi. Kyan fuska kuma, kyan fuska duk sahabbai ka cire manzala ba wanda ya kai Dihiyatul Kalbi. Shi yasa ma malaika Jibril in zai zo a suran mutum sai ya zo a surar Dihiya. Wannan sahabban haka suka yi fici, wannan kyau a fiska, wannan kyau a jikinsa. Jami'in Abdullahi al-Bajali. Sannan yana daga cikin mutanen Qahtan wanda muke rahiq mutum da sun ake cewa Qahtanawa. Sannan yana daga cikin sahabbai wadda daban suke zarata ne. An gane suna cikin sabo da suke ɗaukan hankali ƙwarai da gaske saboda Allah ya musu sura mai kyau. A Umar dan Khattab idan ya hango shi yana zuwa sai ya ce Yusufu hazihi al-umma. Sai ya ce duk wanda yake so ya kalli Annabi Yusuf na wannan al'ummar ya kalli Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. In dai kana so kalli Annabi Yusuf na wannan al'ummar to Jarir ne kawai. An gane? Sannan ya rasu shekara ta 51 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa urittu baina yaday Umar bin Khattab. Yace an bujiro da ni gaban Umar dan Khattab. Lokacin Umar yana khalifa. Abin da ya faru aka bujiro da shi shine shi Jarir asalinsa me yasa aka kawo shi gaban Umar din ma? Jarir asalinsa mutum ne wadda jikinsa kamar yadda na faɗa jikin shi yana da kyau, amma sai dai matsalar jikinsa haka bai da ƙwari sosai. Mun gane?
Idan ya hau kan doki ko kan raƙumi baya iya zama ya nutsu, baya iya zama haka. To sai ya zama kamar zai faɗi, saboda yanayin jikin nashi zama kamar zai faɗi. Wata annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka, ya hau abin hawa amma sai zama gashi yana karkarwa, yana tarwa kamar zai faɗi. Annabi sai ya zo ya bigi kirjinsa. Da ya bigi kirjinsa, manzo Allah sai ya ce daga yau ba za ka sake rashin samun tabbatuwa akan dabba ba. Yace tun daga ran da manzo Allah ya bigi kirjina ban sake hawa kan dabba na yi ta karkarwa ba kawai. Duk dabbar da na hau kawai sai in ji ni stable. Muna ganewa? To sai ya zamanto a lokacin mulkin Umar sai ake so a sa shi ya tafi yaƙi. Umar ya ce to wai shi Jarir da kun manta yadda yake ne? Ka sa akwai mutum za ka gan shi dai hakan nan ko? Ko a cikin mun naka za ka samu mutum wani ruwa-ruwa ai. Akwai mutum ruwa-ruwa ai. Eh, za ka ga akwai wani mutum ruwa-ruwa haka. Eh, Umar dan Khattab ya ce to shi Jarir din kuna ganin jikinsa ga yadda yake nan har za ku sa shi a yaƙi? Za ka ce a ai yanzu zai iya tunda manzo Allah ya masa wannan bugu a ƙirjinsa ai ya samu ƙarfi da zai iya zuwa yaƙi. Oh, sai na Umar sai ya ce a je a kawo shi. Kuna ganewa? To shine abin da yanzu yake ba mu labari shi orittu bayna da Umar, an kawo ni gaban Umar. Fa alqa Jarir da'ahu. Umar dan Khattab sai ya ce to yanzu kai ai ina ga kaman jikinka bai da ƙwarin da zaka iya zuwa yaƙi ko? Sai ya ce a Umar yanzu fa na yi ƙwari. Mayafinsa da yake yafa a jikinsa sai ya cire mayafin sai ya ajiye a ƙasa. Wa mashafi izarihi sai ya yi tafiya a gaban Umar haka da haka. Kaga idan mutum lakula ne za ka gane. Mutum ruwa in kuma namiji ne za ka gane daga tafiyar sa da ganin surar jikin shi kasan zai iya yin yaƙi. Faqala lahu kuzri da aka. Sai na Umar sai ya ce magana ta ƙare. Ɗauki mayafinka ka yafa. Faqala Umar liqaum, Umar dan Khattab sai ya ce wa sahabbai da ke zaune da tabi'ai ma ra'aytu rajulan, ya ce wallahi ban taba ganin mutum ba ahsana suratan min Jarir, wanda yake da sura kyakkyawa irin surar Jarir. Imma illa ma balagna min surati Yusuf, wanda na san ban taba ganin mutumin da za a iya cewa kyan jikinsa ya kai na Jarir ba, sai dai kawai labarin da ya zo mana game da kyawun da Allah ya wa Annabi Yusuf. Wannan labari ya zo mana cewa ba a taɓa yin mutum kyakkyawa irin Annabi Yusuf ba. Wannan mun san shi, amma in ba shi ba ni dai ban taɓa ganin mutum mai kyau irin Jarir ba. To sai malamai suka ce ya bai ce annabi ba. Wanda gashi Anas yake cewa an ba wa Annabi Yusuf, kamar yadda yake cikin littafin Al-Qadi Iyad, Ash-Shifa'u bi Ta'rif Ibn Mustafa na Al-Qadi Iyad, ya ce an ba wa Annabi Yusuf rabin kyan mutanen duniya, annabi kuma sai aka ba shi duka ma kyan duniya. An gane me yasa sai na Umar ya faɗa haka? Saboda suka ce akwai kwatanceceniya, asalin kwatanceceniyan da sai na Umar yake so yayi a maganar suran kyau na gangan jiki, babu wani mutumin da za a ce bari ma a fara kwatanta shi da manzon Allah, babu. Amma tunda Annabi Yusuf bai kai manzon Allah kyan sura ba, zai yi wa a samu wani wanda a iya kwatanta shi da Annabi Yusuf, amma ba manzon Allah ba. Mun gane karatu? Sannan malamai suka ce kwatankwacin hanyar tashbih, kwatanceceniya da sai na Umar ya a nan shine lokacin da Jarir ya cire mayafinsa ya tafi a gaban sai na Umar, ya ce sun ji wani ƙanshin turare ya bugo sai na Umar. An gane? Bugo ƙanshin turaren da ya bugo sai na Umar da mutanen wajen, sai na Umar yana ji kawai sai tunano cewa wannan ƙanshin da Jarir yake yi karantarwar manzon Allah ne akan sa turare. Ko kun gane kuwa? Ai manzon Allah ne ya karantar da a dinga sa turare ai. Kawai sai na Umar sai tunano da karantarwar manzon Allah ne akan turare. Shi yasa ya ce to ban taba ganin mutumin da yake da kyawun sura ba irin Jarir, sai dai labarin da ya zo mana akan Annabi Yusuf. Ƙanshin turare kuma yayi koyi da manzon Allah kenan, amma a iya turaren ne a iya cewa Jarir yana zai iya kwatance ceniya da manzon Allah wajen sa turare, amma a babun sura malamai suka ce kallawa hashi manzon Allah bai da tsara, babu wani wanda za a ce a surar halittar manzon Allah yayi kama da shi, babu. Yarsa na Fatima ce kawai aka ce tafiyar ta manzon Allah yayi kamanceceniya iri ɗaya. Allah ka sa muna ganewa. Wannan shine ƙarshen babun, za mu tashi babu fi kalami rasul. Zamu tashi babun yadda manzo Allah yake magana kuma sallallahu alaihi wasallam. Sallah ƙarfe nawa? Za a kira?
Za ta yi kama? Assalamu alaikum. Shin POS haramun ne? A'a, ba haramun ba ne. Bisa kaulin da na fi nutsuwa da shi ne. Saboda abu na farko, malamai suka ce ita harkar POS ijara ce. Ijara shine mutum ya maka aiki ka biya shi. Shi kuma duk lokacin da za a yi aiki, ana yin aiki akan komai. Ana yin aiki akan al'ayan, abubuwan da ake ganin su, ana yin aiki akan annuqud, ana yin aiki akan kuɗi. Kana yi ka mutum aiki akan kuɗi ya biya ka. Ka ce wani irga mun kuɗin nan biya ka. Kana yi ka ce wani barin aike ka kai mun kuɗin nan banki, nawa zan biya ka? Yanzu ya ma aiki akan mene? Kuɗi, sai ka biya shi. Muna ganewa? Ƙwadago ya maka ka biya shi. Da yaddarka da amincewarka. Ba riba ba ne. Riba tana iya zuwa ne idan ka ba mutum bashi, ko ribal fadl ko ribal nasi'a. Idan ka ba mutum bashi ya tashi biyan ka bashin ya ƙara maka kuɗi. Shi sa manzo Allah ya ce azzabu bi zahabi yadan bi yadin wal fiddatu bil fiddati yadan bi yadin ha aw ha'a. Manzo Allah ya ce gwal da gwal a karɓe shi hannu da hannu, azurfa haka hannu da hannu. Manzo Allah ya ce a bayan a majalisin da aka yi akat. To wannan sai malamai suka ce ba ana canji tsakanin kuɗi da kuɗi ba ne, a'a, mutum ne yake ma aiki akan kuɗinka, in ya maka aikin zaka biya shi kuɗin hakkinsa. Mun gano sannan? Mutum ne ya maka aiki akan kuɗinka, da ya maka aiki akan kuɗinka kuma sai ka biya shi ladan wahalarsa. An gano sannan? Shi yasa malamai suka ce ba haramun ba ne. Sannan kuɗinka da ke banki, mu riƙe wani abu. Duk wanda ya ɗauki kuɗi ya ba wa banki, ba fa ajiya ya ba wa banki ba, aro ya ba wa banki. Mu gane, aro ka ba wa banki. Tun da lokacin da ka je ka buɗe account a banki, ka sa kuɗinka a banki, babu wani akwati a banki da sunanka Muhammad Abdullahi, akwati ne naka ne ake tara ma kuɗinka, ko akwai? Kana kawo kuɗin an sa shi cikin rubutun kuɗi ba? Da haka idan da ajiya ka bayar, za a nemi akwati akwati ne a jera muku, haka ne? Aro ka ba banki, saboda kana ba za ta sa cikin harkokinta. Ka yadda da amincewa ka baka amince ba, ka yadda baka yadda ta sa cikin harkokin. Da haka abin da kake ba banki, aro kake ba banki. Tunda kuma aro kake ba wa banki, shi wannan wakilin banki ne. Mu gane wasan nan. Wakilin banki ne. Yanzu a lokacin da yake wakiltan banki, kai yanzu ai ba wakilin banki ba ne. Kai kuma banki tana maka aiki ne. Kun gane wasan nan? Kai banki tana ma aiki, kai kuma wannan mutum yana maka aiki. Yanzu kuɗin da zai baka ya caje ka, ba ya ma aiki ba? Haka ne? Kai kuma ka ba banki aro ba? Banki tana ma aikin ajiyan kuɗinka ba? Tana ma aiki ba? Shi kuma yana wa banki aiki kenan ba? To yasa malamai suka ce transaction da kuke tsakanin kai da shi, kamar kana transaction tsakanin wani ne da ka bashi aro ya sa wani ya mar aiki, da kuma kai da kake karɓan kuɗinka a hannun wani wanda ba aro ka bashi ba. Ba gane ba yanzu. Muƙaddara wannan ne banki, shi na ba aro. Kuna ganewa? Shi wannan mai POS ne. Shi wannan ya zo zai ɗauki kuɗi. Yanzu wannan da zai ɗauki kuɗi a hannun wa yake karɓa? A hannun wannan. Shi wannan yanzu meye ne? Shi na ba aro? Banki na ba aro ai. Shi yanzu wa yake wa aiki? Banki. Yanzu kaga shi ma'aikacin banki ne ai. Banki yake wa aiki. Inda a ce yanzu kuɗin an samu transfer kuɗi tsakanina ni da banki kai tsaye ne, aka samu wannan charges, sai a ce to yanzu an yi harkar aro, na ba da aro, an bani, an ƙara min kuɗi, riba ta zo. Amma wanda yake ba wa shi wannan kuɗin, ai shi ɗin ba shi ba aron ba. Ko kun gane? Shi wannan ai ba shi ba aron ba, ga wanda ya ba aro. Da haka ba su yi harkar tsakanin shi da wancan ba, sun yi harkar ne tsakanin shi da wannan. Da haka wannan yanzu yana wa banki aiki ne, kuma yana maka aiki ne. Shi ya zama intermediate person ne. Da haka ya ma aiki ka biya shi. Tun da ma aiki ka biya shi, yanzu kuɗinka da yake bankin ka da ka ba da aro ɗin, iya wannan kuɗin shi zaka taɓa transfer, haka ne? Da haka kenan ba kuɗin da ka ba da aro ne kake karɓa kake ƙara kuɗi a kai ba. Shi wannan kana biyan sa ladan wahalar da ya maka ne. Wani zai tunanin to ai banki na cajin ka. Ka san shi hamu kullum. To ai banki ta caje ni, kuma shi ma ya caje ni. Ita banki ta caje ka ne upon abin da kuka yi da ita, terms and condition da kuka yi kai da ita lokacin da zaka buɗe account. Shi yasa take maka wannan charges din. Idan a current account a 1,000 ₦5, idan savings babu. Wannan terms and condition tsakaninka da banki ne kan abin da take ma akan kuɗinka. Mun gano Hausar? Amma shi wannan ai babu wannan yarjejeniya tsakaninka kai da shi. Ai babu. Tunda kwai ma aiki wancan tsakaninka da banki akwai wannan terms and condition din ka yarda. Shi wannan tsakaninka da shi akwai wannan terms and condition din kuma ka yarda. Da haka ko da an samu charges akan kuɗi ɗaya, abu guda biyu, sai da duk ka yarda, bai haramtar da shi.
Allah ya sa mun gane di. Wannan shine bayanin da malamai suka yi, wallahu a'lam. Ya halatta sallah ta musamman a harab a Larabar ƙarshe ta watan ta wani watan me? Safar? Ban san tushen maganar nan ba ne. Ana mun tambayin nan diba, ni ban san tushen ta ba. Wai Larabar ƙarshe ta watan Safar. Oh, Safar ne a fi shekare ko? Ni wallahi ban san tushen magani, ban taɓa jin ta ba, ban san tushen ta ba wallahi. Ko da hadisi mai rauni ban taɓa gani ba. In akwai ni ban taɓa gani ba, wallahu a'lam. A daidai mutum ya bi sallah a masallacin anguwa sannan ya dawo gida ya ja wata wadda ta musulunta, wata da ta musulunta. Me sunan sabon manzo Allah da yake zuwa garin su ya sallah? Mu'az bin Jabal. Akwai hadisin Mu'az yana cikin Sahihain. Yakan yi sallar isha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin Annabi, sai ya tafi garin su. Zai je sallar isha'i daidai raka'a biyu, ayi tahiyya, a tashi ayi biyu, ayi sallama. Shi yana nafila, su suna farilla. Da haka ya halatta kai tsaye. Amma ta farkon ce farillarka. Duk wanda za ka ƙara yi a baya wa'annan ɗin nafila ne gare ka. Allah ya sa mun gane. Hadisin Mu'az ya tabbatar da wannan. Ya halatta wannan, babu komai. Hukuncin wanda ya manta karatun suratul Fatiha a raka'a ta ƙarshe. To abin da zai yi shine a duk inda yake a wannan raka'a ƙarshen, ko da yana zaman tahiya ne, yanzu duk inda yake a tahiyya to ta mutu. Tahiyyar ta tsaya. Tunda bai yi karatun Fatiha ba, yanzu wannan raka'a ta rushe. Duk lokacin da aka cire rukuni sukutum a cikin sallah, to ai dole raka'a ta rushe ko? Da haka yanzu duk inda kake, daga inda kake to daga nan zaka yi birki kawai. A ruku'i kake, a sujada kake, a tahiyya kake, in dai ka tuno baka yi Fatiha ba, yanzu ba za ka ce bari in ƙarasa tahiyyar ba, za ka ƙarasa ba. Ba za ka ce bari in ƙarasa ruku'in ba, ba za ka ƙarasa ba, sai ka koma ka tsaya. In ka tsaya sai ka yi Fatiha, sai ka yi sura, sai ka jero sauran abubuwan da ke bayan nan, sannan sai ka zauna ka yi tahiya, sai ka yi sujada ba da salam saboda wayannan abubuwan da ka ƙara. Wannan shine fatawar Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqh Muslim, wallahu a'lam. Lokaci da inda za a karanta addu'ar istikhara. Hadisin Jabir din da yake cikin Sahih Bukhari, asalin yadda ya zo a sigar ruwayar hadisin, abin da hadisin yana shine a bayan kayi sallama ne ma za ka yi addu'a. Ce kanan nabi yu'allimu al-istikhara kama yu'allimuna suratan min al-Qur'an. Annabi yana koya mana sallar istikhara kamar da yake koya mana karatun Qur'ani. Annabi ce za hamma hadukum bi shay'in. Idan manzo Allah ya yunku, annabi ce idan ɗayan ku yunkura zai yi wani abu, falaka raka'atayn min ghairi farida. Yayi nafila raka'a biyu ba farilla ba, sannan sai ya ce Allahumma inni astaghfiruka. Kun kula? Kenan sai kayi farillar zaka biyo baya da addu'ar istikhara din. Wannan shine zahirin abin da riwayar ta nuna. To amma Uthaymin ya ce babu laifi idan kayi addu'ar a cikin sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i. Saboda me yasa sujjada? Manzo Allah ya ce wajen addu'a ne. Kuna ce da addu'a cikin sujjada ya dace an samu ku. Istikara kuma addu'a ce. Mun ji wannan? Wannan shine fahimtar Matsala Usaimin, ana iya yi a sujjada saboda dama gurbin addu'a ne, kuma istikara din ma addu'a ce. Wasu daga cikin malamai suka ce sannan ana iya yin ta a lokacin da aka gama tahiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya zo na zai yi tahiyya, yayi tahiyya, yayi salati ga annabi, ya roki tsari daga abubuwa guda huɗu, sannan manzo Allah ya ce falyaktar min addu'a ma a ajabatu. Manzo Allah ya ce cikin addu'a ya zaɓi abin da ya burge shi, abin da ya fi so. Manzo Allah ya ce saboda wannan wajen gurbin an sa addu'a ne. To sai malamai suka ce nan ma kana da daman kai addu'a saboda ita istikaran dama addu'a ce. Lokacin tahiyya ma kuma gurbin addu'a ne. An gane? To wasu daga cikin malamai sai suka ce babu wata matsala, duka ijtihadi ne. Idan za ka yi nafilan istikaran babu laifi, ka iya addu'ar ka yi ta a sujjada. Sujjada gurbin addu'a ne. Ka iya ka yi ta a lokacin tahiyya. Idan ka gama sallan kuma ka iya ka sake daga hannu kuma ka sake yi, duk babu wani lama ne. Allah ya sa mun gane. Wanda yayi noma amma yayi asara zai fitar da zakkan abin da ya samu ko zai cire abin da ya kashe? A'a, shi idan ana maganar zakkan amfanin gona babu ruwan musulunci da abin da ka kashe. Me ka girbe kawai, wato haqqahu yawma hasadihi, ranar girbi ranar zaka bayar. Idan dai ka samu wusuki 5 shine kwano 300, in dai abin da ka samu ya kai kwano 300, to dole dole ka ba da 1/10 idan har Ruwan saman Allah ne shayar maka. Idan bayi kai zaka ba da 1 bisa 20. Wannan maganar kuɗinka ya fita bai fita ba, kayi asara kayi waye, ba magana asara yanzu ake, ana maganan zakka, haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah da ke kai. Wannan ko kai asara ko baka bai ka cire in dai ya kai wannan kwano 300. Amma idan kana da kwano 299 babu zakka a kanka. Wallahu a'lam. Shin annabi idan ya shigo masallaci ranar Juma'a yana yin sallama a lokacin da ya hau minbari? Eh mana, sunna ce. Idan manzo Allah ya zo ya hau minbari zai ce assalamu alaikum, sai ya zauna, sannan sai a kira sallah. Aka kira sallah sai manzo Allah ya tashi ya kutuba. Ka duba da cikin littafin Aqdawul Musallin na Manshawi. Hukuncin wanda yayi nuni da baki a yi shiru yayin kutubar Juma'a. Wani inda baki cewa wani ya shiru. To Usaimin da ya ce dukkan alamat da ba ci ba magana kai bai ci bai bata kudu bai bata maka sallar Juma'a. Yace in dai ishara kai, abin da manzo Allah yana shine iza qulta li sahibika an sit wal Imamu yakhutubu faqad lagauta. Idan kace dan kai shiru, limami yana kutuba a lokacin kace yayi shiru, annabi ce kai lagawo, wa man laga fala juma'ata lahu. Annabi ce wanda ya lagawo kuma bai da juma'a. Annabi a wata riwaya yake cewa qarsarat zuhuran, sallar juma'a yanzu an maida ta mashi ita azhar, da haka azhar yayi kawai. To amma Usaimin ya ce idan wani ya zo ya baka hannu ya ce babu lifi, kana iya mika masa hannu, ba magana. Idan wani na magana ya ce babu lifi, ka iya masa haka. Yace wannan tunda ba magana kai ba babu lifi, kuma shi ma kare yawaita sai idan buƙatar larura ta kama. Yaya musulmi ya kamata ya zauna da makwabcinsa Kirista mai cin naman kare da alade? To sai ya mai nasiha ya musulunta ko? Ɗaya, sannan ya dinga kyautata masa ɗabi'u da halaye. Kada ka dinga zuwa kana ta faɗa akan cin karansa da cin aladensa. Ai su ma addinin nasu haramun ne ai. Eh, ka duba cikin Bible ba gashi nan an haramta musu cin pig ai. Haramun ne cin pig, cin alade a cikin Bible. Kawai suna yi ne ai saboda su ma ba su fahimci addinin sosai sosai ba, ko kuma sun sani kawai suke takewa. Idan haka ka zauna da shi zama kyakkyawa in dai makwabcinka ne. Shi yasa Abdullahi dan Umar idan ya shigo gida ya yanka dabba sai ya ce matarsa, kin aika makwabcin Bayahudan nan? Damuwarsa kenan. Sai ta ce me yasa ka damu ne? Ce annabi yana gaya mana cewa idan muka yi abu kar mu manta da makwabtanmu. Na daga cikin imani shine kula da hakkin makwabtakarka. Da haka ka zauna da shi zama ka nuna masa kyawun hali, kyawawan ɗabi'u. Idan ka je yin cefanen gidanka, ka yi leda biyu, ɗaya nashi ka aika gidansa, ɗaya naka ka kawo gidanka. Idan ka je ka siyo shinkafa, ka aika masa buhu ɗaya ko ka ɗiban masa kwano 5 kwano 6. Da wannan za ka iya jawo shi musulunta. Da wannan shi sa muka ce tahadu tahabu. Da wannan ka iya masa nasiha ya bar cin wannan karan. Ka san su dama kuma da bala'in san banza ai. Eh, Allah idan kana yi mar cefane, kana dan siya mishi abinci, kana dan mai kaza, wallahi da ikon Allah ka zo a hira kana ce masa amma san cin aladen nan yana da illa ba, akwai wani cuta a jikinsa kaza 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 ko ce eh mana da ka bari ai da yafi ayya ayya danwa ayya dangi ayya dangi ayya dangi na bari. Shikenan sai ya bari albarkacin wannan nasiha dan abin da kake mar. Amma haka kawai kai baka ja shi jiki ba, baka masa mu'amala kyakkyawa ba, ba ka kula da haƙƙin maƙwabtaka da tsakaninka da shi, kawai hakan nan ka zo ka sallamo shi a gida ka ce za ka ja mishi hadisi da aya, ta ina zai saurare ka? Ai ka san baka buɗe ƙofar ba. Idan haka mu'amala ce za ka yi nasara a kan shi, ba maganin cin karansa da aladen shi ba ne matsala. Malam Ibrahim Gomari afwan, Allah ya ji kanshi, lokacin da ne karatu muka karatu a gaban sa, kullum yakan ba mu misali, Allah ya masa rahama ya gafarta mishi. Yakan ce muna da wani matsala mu musulmai. Yace idan muka ga inyamura ko arniya ta sako siket iya cinya, ta saka riga ana ganin cibiyarta, ana ganin hamatarta, ya ce sai muke kyamata saboda cinyarta a waje, kaga ne hannunta a waje, gashinta a waje. Yace muna kyamata dan wannan, mun manta da kafircin da take yafi wannan tsaraicin muni. Yanzu kaga kai kana tunanin cin alade cin kare shine matsala. Kiristanci shi fa ai ya fi cin alade cin kare muni ai. Yanzu idan musulmi ya ci kare ai ba arne ba ne. In musulmi ya ci alade ya ci haram ne, ai ba arne ba ne ko? Yawwa, amma shi yanzu kafircin da yake ya fi cin karansa, ya fi cin aladensa muni. Cin aladensa da cin karansa daga ya musulunta duk ya rushe, zunubin duk ya rushe. Amma kai yanzu ka ci alade sai ka tuba. Shi bai bukatan tuba, kawai ya musulunta ne tubansa. Al-islamu ya hadimu ma qablahu. Daga ya musulunta duk wannan abin ya rushe. Da haka ka ja shi a jiki, ka dinga sai kyawun mu'amala. In ka zo cewa Sunday how far now? Okay, you are going for shop ba? Okay, good. Allah kawo kasuwa, ya ce amin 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 fa amin fa amin fa.
Ka ina zo gida fa jiya mata sun gaya mun ka kawo cefa ne fa? Ce eh wallahi. A wannan ma babu komai, ka san kasuwan namu sai an ka mun gode fa. Sai ka ce ba matsala, ba komai wallahi, ba komai. In ka dan siyo yadi ka siyo masa ka dinka mai. Wallahi alazim da haka zaka jawo hankalin shi musulunta. Wani daga cikin wani bature yana daga cikin 'yan majalisar ƙasan Indi, a'a, ƙasar Rasha ko ɗan majalisa ne, ya rubuta littafi akan musulunci. A rayuwarsa shine wanda yake moving motions ɗin cewa sai an hana kiran sallah, an rusa masallaci, an hana musulmai su a Rasha. Amma da ƙarshe ya zo ya musulunta. Yake cewa ya fara rubutu ne akan musulunci saboda yadda ya tsani musulunci da musulmai. Sai ya ce bari ya wallafa littafi wanda zai nuna tsananin munin halayen musulmai da rashin kirkinsu da rashin dacewarsu. Ya ce da ya je yana binciken littattafan musulunci sai ya gano ashe su musulman da karantar addinin busa burar mashirikai ne kawai, musulunci yayi nan mun yi nan ne. Ya ce wallahi ya je ne ya rubuto littafin da zai kalubanci musulman duniya, sanadiyar rubutun sai musulunta. Yanzu sai aka wayi gari yana cikin masu dawa a ƙasar Rashi, yanzu haka nan ɗan majalisa ne. Yanzu inda halin musulman ya gani zai musulunta? Ai halin musulmai yake ganin ba abin da musulunci ya karantarwa illa terrorism. Farkon abin da ya fara jan hankalin sa ya ce da ya fara bincike akan kalmar Islam, what is the meaning of Islam? Yace daga nan ya fara ganin fa abin da musulmai suke da wannan sunan ba layin ba ɗaya ba ne. Islam mean peace ba? Musulunci kenan zaman lafiya kika. To me yasa musulmai suke yaki? Me yasa suke ta wannan fadace fadacen? Me yasa suke ta kaza? Me yasa suke kashe junansu? Yace daga extracting ma'anan Islam din farko ya fara ganin cewa ma a shi hanyar da musulunci yayi musulmai sun yi hanya daban. Yace amma ya ce bari ya ci gaba da bincike kafin ya gama wallafa littafin ya musulunta. Ni na ga hirarsa. Za ku na ganin hirarsa ana sa ko da a Facebook. Wani mutum fari haka da jan riga zai gaya muku cewa I am a former babban nan member House of Representative in Russia ne, daga cikin ƙasashen Turawan nan ne. Yace abin da ya kalla shi ne ya je bincike akan munanan halayen musulmai da abin da musulunci ke karantar da su, tunda suna ganin musulunci suke dabbaka suke wayannan abubuwan. Yace sai ga ashe musulunci daban inda suka yi daban. Yace zaka ga ana kira sunan jihadi jihadi da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Yace da ya kalli yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya gaba ɗaya guda 27 Annabi yayi. Ko da littafin Gazawatir Rasul ka duba yaƙin da manzon Allah ya guda 27 ne kacal. Yace a duk yaƙin da manzon Allah yayi, inda ba ma in ba dan ma da manzon Allah manzon Allah ba ne, ya ce inda wani da yaƙin siya fi 27 ne. Amma da yake manzon Allah manzon Allah yana bin mutane bi taradduf da rarrashi da bi a hankali, Annabi ya ƙwaya 27. Da ya zo kan kissar Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya ce inda ba dan manzon Allah manzon Allah ba ne, babu wani mutumi da Abdullahi bin Ubay zai masa abin da ya masa ya ƙyale shi na rayuwa a cikin garin Madina, babu shi. Amma manzon Allah ya kashe shi. Yace ku duba jumlar munafukai gaba ɗaya da suke wa manzon Allah cutarwa, amma manzon Allah bai taɓa ɗaukan hannu ya taɓa wani ba. Da ma su masu suka ce su kashe munafukai, sai ya ce me kuke so a dinga zuwa ana cewa Muhammad na kashe sahabbansa, ku ƙyale su. Yace wannan fa shine musuluncin da fa yanzu ake ganin sa wani abu daban. Yace babu abin da musulunci ke karantarwa wallahi tallahi illa zaman lafiya. Kuma inda a ce musulmi ya su ɗabbaka halin musuluncin gaba ɗaya, ya ce wallahi ba a buƙatar ko wa'azi ba sai an yi ba. Baka buƙatar sai kai wa'azi, da duk wannan abin an hutar da mu. A jikinmu kawai za ana ganin ɗabi'u da halayen da kyawawan mu'amala wallahi a musulunta. Allah sa muna ganewa. Allah sa muna ganewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.